Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Dan Allah ki mana shiru. Kin san da haka kina ta rashin ji?
Ina kike? Baiwa Allah. Ba ki san zafin waya ba. Na fahimce ki. Da wanne za ta ji? Duk wanda ya san waya irin wannan bai goya waya aikin banza yi.
Wallahi baba bata sani ba. Bata san darajar wayan na a tattare da ni ba.
Ina?
Bata san darajar shi ba.
Yanzu dai abin da za a yi yanzu. Wannan waya dai ta bata. Duk wani addu'a da za mu yi dai sai mu je mu yi ta yi.
Malam, waya fa bata bata ba. Ka je ka anso mata waya ta aure dan allo ka dawo mata da shi. Shikenan magana.
Ya an san mata.
Ka je ka anso
Wace da ki samu ki ne? Me naki a ciki?
Baba, dan Allah ka anso min waya.
Malam, ka taimaka ka anso mata waya.
Wai wannan waya na ana kibi ne a sannu ko? Yadda aka hawa ba haka ake sauka. Ha? Zan tambayi yadda aka yi ya karɓa. Inda hannun dama ne kaga in zan fita makofar gida na san yadda zan fita.
To.
In kuma ka taho mu gama aka yi na san yadda zan yi.
Gama sai ku taho mu gama.
Ha?
Baba. Baba, idan ba an so min waya na ba zan iya mutu.
Ka dai ji malam. Malam, ka je ka anso mata.
Ba zai yiwu ba. La ila. Asha asha.
Ladidi.
Asha.
Ladidi.
Tattaro ku zo ku ji, a yau akwai abin faɗa. Bonsin nake a gari ina daga kafaɗa. Kusan me yasa arewar mu ba faɗa? Haɗin kai kamar zuma, duk girman Najeriya ga da mu ake takama. Ba mu kabilanci, mu muka ansa yanci. Sarakunan mu akwai su da adalci. Mu muke da jihar Kano cibiyar kasuwanci. Zan daga murya in faɗa, mu muke da mazan jiya, sun yi gwagwarmaya, su suka sa ƙasar mu ta zama Najeriya. Musulmai da Kirista, ku zo mu haɗa kai mu zauna lafiya. Na gaida 'yan arewa har da ku matasa, so nake da tasa.
To, Alal Laziyo, ka gani inda waƙa yi. Waƙa yayi kyau sosai. Sannan kuma zan baka wasu 'yan shawarwari. Ka fara ɗaukar wani hanya da zai taimake ka, ya taimaki kariyanka. Saboda we have been in the game for long. Ka san wasu sukan shiga waƙa saboda mata waye-waye, su ga su yi cruising da mata, su yi waye-waye. Ka san da mata suke son waƙa. To, ka ɗauke shi sana'a ne. Ba abin da ba za ka yi ba, ba ƙasan da ba za ka je ba dalilin wannan murya. So abin da zan baka shawara, ka riƙe ta ta zama sana'a. In ka yi aiki mai kyau sai Allah ya taimake ka. Ka gane? Maganan harkar mata ka aje su a gefe. Kar ka damu kanka. In ko suna bin ka, ka yi haƙuri. Ka maintaining career ɗinka. Shi zai sa ka yi shuhura. Za ka ga in ka ga mawaƙi da yawa ya shuhura, ya daɗe ana dama da shi, to dagewa ne. To ka yi dagewa. In ka dagewa da kyau Allah sai ya taimake ka. Shawara na da zan baka kenan.
Na gode sosai.
Burning Sounds exclusive mix.
Masoyina, har yanzu kana raina.
Nike ai mana baiko, na daɗe ina ta bin su ina ta roƙo, sun mai da ni kaman almajiri da ƙoƙo. Gashi kuma ni da ke muna son juna, saboda so har mun zamo yan uwan juna. Tunaninki ya zamo irin tunanina, ba sa san gani na da ke dare ko da rana. Rashin kuɗi ne ya sa na tattara kayana, na yanke shawara ni Kaduna zan kwana. Zan je neman sana'a domin cimma burina. Karki damu, ina son ki har yau kina raina. Ba zan baki kunya ba, ke zan nuna wa dangina. Kin ɗauke dukan ruwa, kin shanye zafin rana, kika ce sai ni. Kwantar da hankalinki kamar bakonki ya mutu. Buɗe zuciyarki yanzu in baki sautu. Ke zan aura, kira ni da baban Aishatu. Tunda kina so na, ni ma ke nake so, ba abin da zai raba ni da ke, duk zafi da sanyi duk rana ke tawa.
Masoyina har yanzu.
Kai, amma ka samo mana mai shagiyar basira. A ina ka tsinto wannan lu'ulu'un a cikin juji?
Ai da ba waƙar bace a ransa, acting ne. To kuma waƙar sai na ga waƙar ce a jikinsa. Sai shi sa na jajirce sai da ya yi ta. Kin ga yanzu ta shiga jikinsa, ya zama kamar mawaƙin da ya kai shekara 5 yana yi.
Na gode, ranka ya.
Wannan waƙar taka ta yi daɗi sosai. Za mu buga ta, za mu yaɗa ta yadda ya kamata. Ka ɗauka a ranka cewa ka yi waƙar da duk duniya, duk wanda ya ji ta zai yaba maka, saboda akwai kalamai na hankali a ciki.
A ranka ya daɗe, ga wanda ya jajirce a kan sai na yi da kyau. Kuma gaskiya abin da ya yi ba zan taɓa mantawa da haka.
Ewan ba na ce maka ba, shi yasa ni na san me yasa na haɗa ka da shi. Jajirtacce ne, babban mawaƙin da muke ji da shi a duk Afirka, ba ma arewacin Najeriya ko Najeriya ba. Shi ne ba mai waƙar Lado Magara. Ka ai babban mawaƙi ne.
Gaskiya ne. Na gode da to yau ba.
Ok, na gode sa. Gaskiya artist ɗinka yana da matuƙar hazaƙa. Ina ganin abubuwa kaɗan za ka ƙara mishi gaba ɗaya ya fashe. Don saboda abin da na zo da shi waƙan na jikin shi. Kawai ɗan techniques ne ke son a ɗan ƙara mishi. Amma insha Allah wannan zai bada mamaki inda ba ka yi tsammani.
Gaskiya dai na yarda. Dama can mawaƙi ne a ɓoye.
Ina yawwa, ina ka samu wannan sunan da na ji kana amfani da shi a cikin waƙa?
Wai Lazio?
Yes, Lazio.
Ranka dai ai aikin sakatariya ne ai.
Sakatariya? Ita ta zaba maka suna? Ta yaya?
Wai ke kina nufin ba zan yi amfani da sunan Ladidi ba kenan a waƙa?
Ta yaya za ka yi amfani da sunan wani Ladidi a waƙa? Haka mawaƙa masu irin salonka suke, kamar irin su Tupac. Sunansa kenan?
A'a.
B.I.G. sunansa kenan?
A'a, ba sunan shi.
Mu dawo arewacin mu Najeriya, DJ AB, wato DJ wato Abba. Sunansa Haruna, shi ma sunansa kenan?
Waye kuma DJ AB?
Wannan mawaƙin da ya waƙar su Baba ne.
Ok, a na san shi, ya iya waƙa. Kuma gaskiya fa haka ne. Dan Lilin Baba ma kamar ba sunan shi kenan ba.
A to, ba sunansa bane, to kai ma ya kamata ka nemo suna mai daɗi wanda da an ji an san cewa kai ne. Amma wannan Ladidi.
Na samu suna ni ma. Na samu suna na Ladidios, na Ladidios.
Wallahi Ladidi ka iya ba da abin haushi. Wani suna ne kuma Ladidios? Ya kamata ka samo suna mai fashion mai daɗi haba.
Allah na to ni dai gaskiya ban san sunan da zan iya samu kaina ba.
Yawwa. Kana kallon bal?
Eh, na kalla a baya, banda yanzu gaskiya.
To a baya a wani club kake?
Yawancin matasan garinmu suna supporting ɗin Real Madrid, Barcelona, Arsenal sai kuma Liverpool.
Wato ashe ma kana kallon bal?
Eh, wato abu na farko kenan da matasan garinmu suka fara mai da hankali a kai. Daga baya kuma sai suka fara kallon fina-finai a gidan kallo.
Haka ne gaskiya. Saboda yanzu ƙauyuka suna buɗe irin wannan gidan kallon ƙwallon. Amma to a da wani club kake?
Wani ƙaramin club ne fa, Lazio.
Me kace?
Lazio.
That is Lazio. Gaskiya yayi so dai.
Allah. Shake ni.
Hey, kuma fa sunan ba it makes sense sosai.
Wallahi sunan yayi daɗi sosai, har ma ya fi wannan na Ladidin da yake ƙaƙabawa kansa.
Kai oga, wannan fa.
Ke kuma na ruwanki ba ki girmama soyayya ne.
Haka ne ba, sorry angon Ladidi.
Yauwa, yaushe ne Magana tafiyar gobe ne?
Eh, gobe ne.
Da kiban fara za ka yi ta.
Ah, ranka ya daɗe. Ka san sababbin mawaƙi ba kasafai ake yawan faɗin ƙoƙarin da suka yi ba, saboda don su yi ƙoƙari su ƙara hazaƙa. Amma gaskiya ni tun da nake aiki da sababbin mawaƙa ban taɓa ganin mai basiransa ba.
Allah.
Wallahi.
Kai, kai, kai na Ladidi. Na Ladidi! Gaskiya ka haɗu.
Gaskiya ne, babban yaro.
Ake ciki.
Amma wallahi waƙa ta yi daɗi ba.
Na gode.
Gaskiya ka haɗu. Kwanan da Ladidi za ta biyo ka. Ladidi za ta yaba domin ka zama gold.
Na gode.
Kuka dai ki tsayawa ki tai koke koke haka ba gaira ba ɗin dalili.
Ke ba za ki daina kuka na haka ba?
Mama, ba za ki gane ba. Wannan waya ba iya waya ba ce. A ita Usama zai kira ni ya same ni, mama. Mama, wayar soyayya ce.
A wannan wayan da zai bugo dama ya bugo ya ji sautin ki. Ba zai yiwu ba. Ba zan zama mutum banza ba. Ba zan zama an zara ido ba. Duk abin ta fanjam fanjam. Ladidi. Zan kawo miki wayarki.
To baba.
Kin ga fa ya tafi. Kada je ya illata shi fa. Kin san wallahi ya illata shi ba zan yafe miki ba, ɗaga ni. Oho, ni da kawo min waya.
Baba,
Lalo.
Ina jin kunyarka. Domin da wannan ya mun irin wannan, da tuni kunyarsa ta ɗibi ƙasa wallahi.
Duk abin da ka ga dama ka yi. Ba don komai ba, ka tada hankalin mutane. Gaba ɗaya haka da ya tashi. Yanzu ga Ladidi can ta suma. Ladidi ta suma. Za ta mutu.
To me ya faru da ita?
Ha? Tana da kwance a gida. Kawai in gaya maka. Wannan abin shi ne ya ɓata mata rai har ta faɗi za ta mutu.
Me aka yi mata? Wa ya taɓa ta?
Ai kai ne. Kai ne. Dan mai ɗan allo za ka karɓi wayan nan. Ka karɓi wayan nan, yarinyar ta faɗi ta suma. Mu kuma buƙata ta ke da ba. Buƙata ta yarinyar ta kai ranta har ya zama cewa kai da ke rabonta kai za ka same ta ka aura. To kaga ba za ka yi haka ba kenan.
Baba, wato saboda na anshi wayarta, na ga tana waya da wannan ɗan iskan na ƙetare, na ansa. Shine wannan abin zai sa har ta je tana wani su ma ku kuma kuna shiga wani cikin haulayi ko?
Ba shi za ka kula da shi ba. Da ita za ka kula. Da ita za ka kula, rayuwarta za ka kula da shi.
Ina ƙaunar kikin ji Ladidi.
Kamar wannan ce ko?
Ba kallon su nake ba kowane lokaci. Ita ce.
Gashi. Au. Ansa za ka yi?
To shikenan, ta mutu. Ba zan karɓa ba, ta mutu shikenan. Kowa ya rasa. Kai ma ka rasa ta. Dama buƙatar mu kai.
In mu gani.
Ha?
Je ka mu gani.
Dan allo.
Je ka mu gani.
Na tafi. Na dalili.
Kai? Ya karɓa fa.
Gaba ɗaya kun goge min hadda ke da Suleiman. Kun fara bani tsoro. Ko kina da wani masaniya ne akan duk abin da yake faruwa?
Ni? Rufa min asiri, bani da wannan kuma. Kin san a cikin abubuwan da na tsana bana yi har da cin amana.
Haka ne da wannan da wannan, amma gaskiya kun firgita ni ke da Raliya.
Ita ce duk plan ɗinta ne, ita shirya komai. Ni kawai jarumar da nake gudanar da abin da aka rubuta kuma aka bani umarni.
Gaskiya Usama ya ga haza.
Bai gani ba sai ya ji dama bai taɓa yaudara ba.
Ai dole ma ya daina. Irin wannan rintsi da ya shiga, kin ga ai ba sauƙi.
Matsalar su kenan, namiji ya maida mace kamar ƙwallo.
Ya buga ta a lokacin da ya so. Irin su Raliya su ne masu maganin samarin zamani kamar irin su Usama.
Gaskiya dai kam, Allah dai ya tsare mu.
Ke aiki gode wa Allah, Suleiman ba haka yake ba. Soyayyar ku ta gaskiya ce shi yasa take zuwa muku a haka.
Kada ki ƙarfafa min gwiwa ya je ya cutar da ni.
Ya taɓa yin miki abu guda ɗaya wanda Usama ke yi wa 'yan mata?
A'a, amma na yi mamakin yadda ke bai taɓa nuna miki yana neman jikinki ba.
Gargaɗi na masa kuma saboda na san zai iya dama. A ranar da na masa gargaɗi ranar na basa ₦100,000 na ce ya je ya hidiman makarantarsa a cikin kuɗin da Raliya ta bani.
Dole kam ya haƙura ya rabu da ke, tunda shi kwaɗayayye ne.
Lamba ɗaya ma.
To Allah ya kiyaye, ko yana ina yanzu kuma? Oho.
Malam Usama bin Laden. Ɗan shalilan saurayi na 'yan matan zamani.
Kinga, ni yanzu ba wani kawo ni ba. Na zo ne in baki haƙuri. Duk abin da ya faru ya wuce.
Allah ya sa baka ɗau hakan da sauƙi ba.
Allah dai ya sa ba kya ƙirga cikin wanda suke da wahalan yafiya ko afuwa.
Me kake takama da shi?
Allah, ita rayuwar nan kamar buga bal take. Idan an danno ka, an fi ka iyawa. Idan an fi ka passing, to an fi ka teamwork. Idan ka gano weak point ɗin abokin karawar taka, sai ka sa ƙarfi, sai ka sa ƙarfin tsiya ta yadda ko da baka ci ba, to za a yi mutuwar kasko.
Kenan yanzu ka yi guro ko? Kana so ka ce min wasan yanzu aka yi half time kenan ko?
Kinga, ba wanne kawo ni ba. Na zo ne in ga miki cewa ina so ki janye, kuma don Allah ki haƙuri.
Ƙarasa mana.
Ban so in rashin kunya da wurwuri. In dai kin fahimci ni ko shikenan.
Na fahimta, amma ina son ƙarin bayani.
Ok, ba za ki yafe ba.
Ba na ƙarya, ba na ha'inci domin a so ni. In zan yafe zan gaya maka zan yafe, ba zan taɓa yafe maka ba.
Na ji. Amma duk abin da za ki mun, na yarda ki mun. Amma kar ki raba ni da Ladidi.
Idan ina so raina ya fari dole in yi abin da ranka zai ɓaci.
Ban so wasan na mai kai extra time ba. Amma dole in buga miki abin da ba za ki fahimta ba.
Menene wannan masoyina Usama?
Kar ki buɗe. Tsaraba ce da kawo miki. Muna tabbata za ki farin ciki saboda special ce.
Burga banza burga hofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Usama ne ke magana. Na tabbatar da cewa wannan hotunan sun isa su sake da cewa na yi kuro da ƙarfi na ko? Idan da kina gudun karin san gidan iyayenki, to yanzu na san a Katsina kike. Gano gidanku abu ne mai sauƙi, kuma ma na samu labarin wanda zaki aura sunansa Junaidu, ko ba haka ba ne? To duk a cikin awanni 2 ko 3 za su iya isa hannunsa, musamman harka ta zamanin nan abu mai sauƙi in dai akwai data.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji shiru ne. Dama kike? Tukunna mana. A sare miki kafa ki waɗi da kai. Tukunna. Wace ce ita Zakiru?
Hajiya Ramma mai dauri.
Na'am, ni ce.
Maman ɗan allo kenan. Ke kika haifi ɗan allo?
Eh, ni.
Kuma tantiri ne ko?
Eh, haka ne.
To na fi shi tantiranci. Hukunci zan miki guda biyu, sai ki zaɓa da kanki. Ko in tsinke miki kitson kanki guda ɗaya ko biyu, ko kuma in sare miki hannu. Ko ba kya ji?
Ina ji, ina ji, ina ji.
Ki gaya wa ɗanki.
To, zan gaya mishi.
Lalle lalle ya zo inda nake.
Insha zan gaya mishi.
Idan ba haka ba.
To.
Idan dai na dawo ban sake ganin sa ba. Lalle lalle sai na kashe shi.
Zan gaya mishi ma.
Kuma sai na sassara ki ta yacce ko jana'izar ki ba za a yi ba.
Zan gaya mishi. Zan gaya mishi zai zo. Kai haƙuri. Ai haƙuri.
Kika ƙara ba mu haƙuri ki sassara.
Kai, wai wa'annan ma ba su san ko wace ce ni ba? Kun san wace ce Ramma? Ramma mai dauri wane ku? Wallahi ƙarya kuke yi. Wallahi sai dai ba Ramma mai dauri ba, a cikin garin nan kowa ya san da ni. Ba wanda bai san da ni ba kai Najeriya gaba ɗaya. Wallahi ƙarya ne. Ni ce Ramma mai dauri a garin nan gaba ɗaya an san da ni.
Su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu abinki sarauniya yayi na nan gare ki zinariya ko na so ya ganki duk duniya sanogon tafiya in mata su zo gare ki nan ne za su kwaikwaya. Komai kin iya shinkafa da miya farfesu a nan gurin ki kai zalla gaba ɗaya.
Jin Daɗin Ku Investment comes with a new web series. An Umar and Soja web series. A love is a seed that can germinate in any types of soil, even on the rock.
Sallama neman aminci ce, amma ban sani ba ko ke ba kya buƙatar haka.
Ai duk macen da ta ma magana aure ka share ta, dole ta share ta.
Ni ma taurin kaina ya sa na biyo ta hanyar da na san ba ta da maballa.
Kar ka sake ka gaya min maganar banza. Don wallahi za ka yi da na sani a rayuwarka.
Ke ce wacce zaki da na sani.
Da Ban Ganta Ba.
Ka taya ni murna abokina, dan da alamun na kama zuciyar yarinya.
Samarin yanzu ki ɗauke su kamar alawan yara, ba kamar lu'ulu'u ko zinari ba.
Kar da ki ce Aliyu shi ma zai iya yaudara ta.
In virtue of love, friends becomes the worst enemy. Why? Find out in Da Ban Ganta Ba.
Kokawa. Wa ya faɗa maka cewa sarkin yaƙi yana tsoron sulke?
Kai kuma.
Dakata.
Dama an ce matsiyaci baya taɓa yin arziki. Allah ya raba mu da gadonsa.
Wallahi za ka yi da na sani idan har ka ƙara furta irin wannan munanan kalmomi akan dangi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ba ni kunya. Mara mutunci kawai, mutumin banza. Kai dai wallahi baka ji daɗin halin ka ba.
Da Ban Ganta Ba. Starring Hamisu Gwamna Jaji, Abba Dan Ilo, Amina Buzuwa, Adamu Daɗin Kowa, Nana Suleiman, Aisha Ngorimi, Aliyu M. Dadi. Produced by Umar Dan Soja, Executive Producer Junaidu M. Lawal, Co-Producer Salisu Nakutama, Productions Manager Hamza Nefa, Assistant Director Aliyu M. Dadi, Directors by YKV1 Jaji and Jibrin Alaikum. Voice over by Ismail Mai Hasashen 'Yan Matan Kaduna. You can visit us at our YouTube channel at Jin Dadin Ku Hausa TV. Da Ban Ganta Ba comes to you every Wednesday. Don't let behind. Rush and hitting your screen.